Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa a lokacin da zai aikata abin da Allah yake so da kuma ya hannu akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun kammala bayani akan ka'idar la darara wa la dirar. Yanzu kuma insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wata ka'ida wacce take ita ma mai mahimmanci a rayuwar al'umma, wacce take cewa almasalihul amma muqaddamatun alal masalihil khassa. Almasalihul amma muqaddamatun alal masalihil khassa. Wannan ka'idar abin da take nufi shine duk lokacin da aka samu maslaha wacce ta haɗa mutane da yawa, to ana gabatar da ita akan maslaha wacce take da alaƙa da mutum ɗaya kawai. Wannan shine ma'anar wannan ka'idar. Wannan ka'idar tana da mahimmancin gaske, kuma duk lokacin da muka tsaya muka fahimce ta, muka saurare ta, muka gane ta da kyau, tabbas wannan zai taimaka mana wajen ya zama mun fahimci addinin Musulunci yadda ya kamata. Allah Maɗaukakin Sarki yana gabatar da maslahohin mutane mafiya yawa akan maslahar mutum ɗaya a gurare da yawa. Idan ka kalli haddoji na shari'a gaba ɗayansu za su iya shiga wannan babin. Yanzu misali idan ka kalli yanke hannun ɓarawo, kaga idan ka kalli yanke hannun ɓarawo za a ga maslaha ce amma aka duba. Idan an kalli maslaharsa ta karan kansa ba za a yanke masa hannu ba, saboda shi idan an yanke masa hannu zai cutu. To amma kasancewar in an bar shi zai jawo illa ga mutane, to don haka shi yasa ba a kalli maslahar khassa ɗin ba, sai kawai aka yi kallo zuwa ga maslaha amma. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar da kuma abin da zai nuna mana mahimmancinta a shari'ar addinin Musulunci shine bai halatta mutum saboda maslaharsa shi kaɗai ya yi abin da zai birkita al'umma ya kawo rashin haɗin kai a tsakaninsu ba. Ya wajaba ya haƙura da maslaharsa saboda maslahohin al'umma su tabbata. Abu na biyu shine idan aka samu likita wanda yake ba da magani amma kuma bai ƙware ba wajen ba da maganin, to za mu hana shi siyar da wannan maganin, duk da cewa zai cutu, to amma kuma idan muka bar shi zai cutar da mutane da yawa. A ƙarƙashin wannan ƙa'ida kuma tana cewa almasalihu al'amma muqaddamatun alal masalihi al-khassa, muqaddamatun alal masalihi al-khassa. Don haka wannan ƙa'idar tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke masu mahimmancin gaske, waɗanda za su taimaka mana wajen samun haɗin kai a tsakanin al'umma da kuma samun jin daɗi a tsakanin al'umma. Don haka duk lokacin da ya zama wani abu idan kai kaɗai ne za ka cutu, amma in ka haƙura da wannan cutuwar mutane da yawa za su amfana, to yana da kyau mutum ya zama ya lura da maslahar mutane, ya haƙura da maslaharsa ta karan kanshi. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idoji masu muhimmancin gaske waɗanda suke da tasiri a cikin al'umma shine ƙa'idar la tutraku maslahatun mutahaqqaqa li maslahatin mutawahhama. La tutraku maslahatun mutahaqqaqa li maslahatin mutawahhama. Ba a barin maslaha wacce take tabbatacciya saboda maslaha wacce take ba tabbatacciya ba. Don haka abin da wannan maslaha take nufi shine duk abin da babu tabbacin za a same shi, to kada ka bar abin da kake da tabbas zuwa gare shi. Wannan shine ma'anar la tutraku maslahatun mutahaqqaqa Limaslahatin mutawahama. Wannan ƙa'idar akwai dalilai da yawa na Alƙur'ani waɗanda suka tabbatar da ita. Daga cikin dalilan da suka tabbatar da wannan ayar, daga cikin dalilan da suka tabbatar da wannan ƙa'idar shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Wannan ayoyin suna ba mu labarin irin abin da ya faru da Abdullahi ibn Ummi Maktum. Suna ba mu labarin irin abin da ya faru da Abdullahi ibn Ummi Maktum, inda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya samu wa'azi ya kuma shiryu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu Ƙuraishawa manya-manya waɗanda yake fatan musuluntarsu. Akwai wasu manya-manyan kafirai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fatan musuluntarsu. Don haka sai ya ƙyala wannan makahon, ya bashi, ya ƙi komawa ta kansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin in dai waɗancan manya-manyan Ƙuraishawa suka musulunta, to ta hanyar su za a samu mutane da yawa waɗanda za su musulunta, saɓanin wannan makahon miskini. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ijtihadi, ya bar wannan makahon, bai koma ta kan shi ba. Shine daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyin, inda ya fara sura daban yana magana akan abin da ya faru, yake cewa abasa wa tawalla, ya murtuke fuska, ya juya baya, an ja'ahul a'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Makaho ya zo masa, ya juya baya, ya murtuke fuska. Babu mamaki wannan makahon ya zama cewa ya wa'astu, amma wanda ya wadatu daga kai, shi kuma ka je ka bijira zuwa gare shi, me zai same ka idan ya kasance bai shirya ba su waɗancan? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda amanarsa ya zama cewa ya kawo waɗannan ayoyin ga al'umma da Allah ya saukar da su, yana zarginsa akan abin da ya aikata. Kamar yadda wasu malaman tafsirin suka faɗa, idan Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce masa alhamdulillahi, yana ce masa marhaban biman atabani fihi rabbi, maraba da wanda Ubangiji na ya zo, maraba da wanda Ubangiji na ya zarge ni saboda shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin da yake ba na dole ba, babu tabbacin kuma a same shi, to ba za a bar shi ba saboda abin da ake da tunanin za a samu. Wannan kuma ƙa'ida ce wacce za ta yi wa mutum amfani hatta a rayuwarsa ta yau da kullum, cewa duk lokacin da kake da abu a hannu, to kada ka yi jifan gafiyar ɓaidu ko kuma ka yi sakina dafi. Lallai duk lokacin da kake da abu a hannu, to ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka samu wani kafin ka sake shi. A wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda masu imani ya kamata su dinga komawa zuwa gare ta, saboda za ta taimaka musu hatta a al'amuransu na duniya na yau da kullum. Daga cikin abin da za mu amfana da shi a cikin waɗancan ayoyi da muka karanto shine duk lokacin da ɗalibin ilimi ya zo wajen malami yana buƙatar ilimi a wajen shi, to ya kamata ya ji tsoron Allah, ya ba shi lokaci, ya kula da shi wajen ba shi ilimin da ya kamata. Kada ya ce zai je neman waɗanda su ilimin ma baya gabansu kuma ba su da buƙatar ilimin. Ya zo a cikin hadisi, Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya da abubuwa guda uku. Daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wasiya shine ya dinga yin wuturi kafin ya kwanta bacci. Malamai suke cewa wannan wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Huraira ya yi masa ne saboda gudun idan ya kwanta ƙila ba zai tashi ba. Don haka duk lokacin da ɗalibin ilimi ya kasance yana da muzakara da daddare, kuma in ya kwanta babu tabbacin ya tashi, to zai iya yin wuturinsa a farkon dare. Tare da cewa yin wuturi a ƙarshen dare shine ya fi, to amma kuma yinsa a farkon dare in ya zama shine tabbas, to gara mutum ya yi shi maimakon a rasa shi gaba ɗaya. Masu da masu kallonmu, kada a manta kuna tare da Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci, inda muke bayani akan ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma. Ga shi mun koro bayani game da waɗannan ƙa'idoji na manufofin shari'ar addinin Musulunci, sai dai akwai alamar lokaci yana nema ya yi halinsa, amma dai kafin mu tashi za mu maimaita wasu daga cikin abubuwan da suka gabata a cikin wannan darasin domin ya zama mun amfana yadda ya kamata. Mun yi bayani akan wasu daga cikin misalan ƙa'idar la darara wa la dirar, inda muka ce wannan ƙa'idar tana nuna cewa bai halatta ka cutar da mutum ibtida'an ba ko kuma muƙabalatan. Kada ka cutar da shi haka kawai, idan kuma shi ya cuce ka to kai ma kada ka cutar da shi. Mun yi magana akan cewa wannan ƙa'idar hatta dabbobi ma suna amfana da ita, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa ko dabba ce za a yanka to a wasa wuƙar yadda ya kamata, hakanan idan za a yi kisasi a wasa takobin yadda ya kamata, ta yadda wanda za a yi wa ba zai wahala ba. Daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine bai halatta miji ya cutar da matarsa ba har ya takura mata ya zama cewa ta fanshe shi. Kamar yadda kuma yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine bai halatta ga miji ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin matansa ba, karkatar da za ta iya jawowa ɗayar ta zama cewa ta cutu. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine ya haramta ga alƙali ko kuma wanda yake aikin kotu ya yi alƙalanci da zalunci, kamar yadda kuma ya haramta a gare shi ya ba da shaida wacce ya tabbatar da cewa ba ta da daɗi. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke na baƙin ciki waɗanda suke yawan faruwa tsakanin al'ummarmu. Za ga alƙali baya jin tsoron yin zalunci, baya jin tsoron yin rashin gaskiya a cikin alƙalancinsa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar wacce take hana cutarwa ta kowace fuska shine inda za a takura maka a ce idan baka kashe wane ba kai ma za a kashe ka, to bai halatta ka kashe shi ba saboda ranka bai fi ransa ba. Kuma ad-dararu la yuzalu bi mithlihi, ad-dararu la yuzalu bi dararin mithlihi. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine idan da yunwa za ta kama ka, ka ji kamar za ka mutu, sai kuma ka ga abincin wani wanda shi ma yana dab da mutuwa, to bai halatta ka ɗauki abincinsa ka ci ba, saboda ad-dararu la yuzalu bi mithlihi, cuta ba a gusar da ita da wata cuta irinta. Wannan yake nuna mana cewa addinin Musulunci ya kula da bayi ta ɓangarori da dama. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine ad-dararu la yakunu qadiman. Ad-dararu la yakunu qadiman, ma'ana cuta ba ta tsufa. Idan misali akwai wani abu wanda ake yi an daɗe ana zaluntar mutane akan wannan abun, to ba za a ce saboda an daɗe a ci gaba da yin wannan abubuwan ba. A'a, lallai yana da kyau a ce an tsayar da wannan cutar daga lokacin da aka tabbatar da ita.
Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idan mai albarka shine ya haramta mutum ya je ya kai gulmar wani a wajen sarakuna ta yadda za su yi masa uquba ko su ƙwace dukiyarsa. Duk mutumin da ya haka to ya aikata haramun, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar shi ba, saboda inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine waɗanda suke da cutar kuturta ko kuma suke da cutar albaras, to ya haramta a gare su su dinga cakuduwa da cikin mutane, musamman ma waɗanda suke da cutar albaras, saboda cuta ce wacce ake iya ɗaukar ta. Don haka kuma ɗaukar zai iya zama cuta da sauransu, wanda hakan zai iya yaɗa cuta a tsakanin mutane. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine ya haramta mutum ya sha taba sigari saboda tana lalata ƙoda, tana raunana jiki, kuma wanda yake sha to ƙarshen rayuwarsa shine ya mutu ya kuma lallace ya kuma fita daga hayyacinsa. Yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ba don wani abu ba illa saboda suna kaiwa zuwa ga cuta, shine haramcin tsoratar da musulmi, ko da kuwa ta fuskar a ba'a ne, shi ma wannan haramun ne. Yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shine yi wa ɗan uwanka musulmi izgilanci. Ka dinga yi wa musulmi ɗan izgilanci, wannan shi ma haramun ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da shi ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hakan duka yana daga cikin almudarra. Yana daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya hana ba don wani abu ba illa saboda suna jawo cuta da kuma rashin ya kamata, shine an hana mutum ya taro mahaya. Ma'ana idan wasu sun ɗauko kaya daga garinsu za su kawo kasuwa, to an hana a tare su don a sayi wannan kayan, saboda wannan zai jawo ya zama an cutar da su a farashi. Daga cikin ƙa'idojin da muka yi bayani a wannan darasi mai albarka shine almasalihul amma tuqaddamu ala almasalihil khassa, inda muka ce wannan ƙa'ida tana nufin duk lokacin da ya zama akwai wata maslaha wacce ta shafi mutum ɗaya za ta cutar da maslahar da ta shafi jama'a da yawa, to za a iya ajiye wannan maslahar ta mutum ɗaya saboda maslahar jama'a. Yana daga cikin misalin wannan akwai haddoji na shari'a, inda shari'a ta wajabta tsayar da haddoji ga mutane, wanda kuma wannan haddin zai iya cutar da wanda za a yi wa, amma kuma in an bar shi zai ci gaba da ɓanna a tsakanin mutane ko kuma ya koya wa wasu. Sannan daga cikin misalan wannan ka'idar, idan aka samu likita yana siyar da magani, kuma maganin nan da yake siyarwa bai ƙware ba wajen ba da wannan maganin, ya wajaba a hana shi, duk da cewa in an hana shi zai cutu saboda hanya ce ta neman abinci, amma don a tunkuɗa cuta daga mutane to za a haramta masa hakan. Bayan nan mun zo mun yi magana akan ka'ida ta ƙarshe, wato la tutraku maslahatun mutahaqqaqa li maslahatin mutawahhama. Ma'ana duk lokacin da ya zama ga maslaha wacce take tabbas, to ba za a batta zuwa maslaha wacce take kada ta zo babu mamaki kuma ta ƙi zuwa. Don haka wannan yana nuna mana girman addinin musulunci, wannan yana nuna mana irin yadda addinin musulunci ya kula da rayuwar bayi, irin yadda addinin musulunci yake ba wa bayi a haƙƙinsu yadda ya kamata. Daga cikin misalan wannan ƙa'ida shine idan mai wa'azi yana yin wa'azi, to ya kula da ɗalibai waɗanda suka fi hirsi wajen samun wannan wa'azin, waɗanda suka fi kwaɗayi, suka fi himma wajen neman ilimi, ya ba su kulawa ta musamman. Hakanan kuma mutumin da ya tabbatar da cewa ba dole ne ya tashi da daddare ba ya yi wuturi a ƙarshen dare, to yana iya yin wuturi kafin ya kwanta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Huraira wasiya da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu dacewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarmu ta zama kamar yadda yake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya rayuwarmu a kan mizani kamar yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba mu dacewa, ya kuma sanya albarka a gidan wannan TV, ya saka waɗanda suka kafa shi da alkhairi. In Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, za mu haɗu a wasu darussan na gaba. Kafin lokacin da za mu haɗu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا